A masallacin Annabi makauniya ta shigo ta dafa gurin nan ta ce, ya Ubangiji, don mukamin na cikin ɗakin nan ka cire min makantar da take ido na yanzu. Faɗi mata Almahi ya Sudan. Muna garin Madina aka yi wannan abu. Sai idanta ya buɗe. Likitoci da suka duba idanta sun ce jijiyar ido ta mutu. Ran da ta je Madina ta dafa jikin ɗakin nan ta ce, don mukamin na cikin ɗakin nan ya Ubangiji, don matsayinsa a gunka ka cire min makantar nan. Shikenan sai idanta ya buɗe. Wasu suka gigice aka kewaye ta ana tambaye ta, me kika faɗa? Ta ce kun ji abin da na faɗa. Saboda haka mai daraja ne, mai girma ne. Allah yana so ya ga yadda bai za su girmama shi. Don haka mu gode wa Allah. Allah ya ba mu zaɓi. Amma fa haka billahi lazi ba zai faru ba sai ranar da mutum zai ba filin nan. Za a yaye masa wani hijabi, zai ga wani abu da bai sani ba. Saboda haka to mu mun gode Allah dan yana faɗa yana cewa wa inna ma tus'aluna fil qabri anni. Idan kun shiga kabari wallahi ni za a tambaye ku. Na faɗa a bara, ya gaya wa Asma'u da ta ita da sallah a gabanta kan yi sallama, yace da ita ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Da na tada sallan nan kan sallama, duk abin da Allah ya halitta min awwalihi ila akhirihi sai da aka kawo shi gabana nan gurin kafin ce assalamu alaikum. Yace da ita hatta aljannatu wan naru, da jahannama da wuta dukkaninsu na gansu. Yace amma fa babban magana shine duk wanda ya mutu a cikin ku ya shiga kabari, mala'iku za su zo za su tambaye shi ma taqulu fi hadha rajul, ka san wannan ko baka san shi ba? Manzo Allah ya ce in dai mumini ne sai ka je na cewa haza Muhammadur Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Sai su ce nam salihan, ce ranka ya daɗe a kwana lafiya, in ji mala'iku, saboda ka ci jarrabawa. Allah ya samu ci wannan jarrabawa. Sai dai Mahmud Allah ya saka masa da alkhairi, mai martaba sarki Allah ya biya bukatunsa, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya sa rakiya.